Zuwa kamar mai dare da rana ga ruwan nan yana zuwa na famfo, haka inda ya zama to cewar ma fayil din ya rube yana fita, haka yara suke zuwa suke iba, ke ce wai ruwan zartsi ake iba ake dafa girkin da shi, dan ki azabtar da ni kenan.
To malam, ka san dai wallahi da daddare suke kawo ruwan malam, kuma wata ran kana ganin da daddare bana iya samun ɗiban ruwan nan, da safe kuma ba ruwa. Dan haka kai haƙuri malam, sai na rijiya ake ɗebowa. Yawwa malam, ina so in baka magana, ni dai ka san ban taɓa gajiya da maganan Aisha ba. Yanzu Aisha ya kai ga ƙawayenta a makaranta suna kawo ƙorafinta gida. Yanzu Aisha ina gaya maka ƙawarta ta zo yanzu tana magana akan cewa Aisha ba ta
Yawwa yawwa, na alheri ko? Yawwa, Aisha tawa, Aisha yar baba, ka ji ma da makarantar ma da malaman da ɗaliban duk zuwa ake yaban Aisha. Shi da suke zuwa har gida. Alhamdulillah, na gode Allah. Ashe Aisha, to kin gani sai in ga ta tsurkunki ta munafuncinki. Ke kenan ba za ya zama to cewa ki ringa faɗa alheri a bakinki ba. Annabi ya ce idan ba za ki faɗa alheri ba, ki shiru da bakinki. Yau gashi an zo har gida ana yabawa Aisha a gabanki, ke kuma kina takaici kina bakin ciki ko?
To malam. To malam. Dai da dai ka gani wallahi ni dai gaskiya zan gaya maka yanzu Aisha kana gani. Aisha ba ta zaman makaranta. Aisha ba ta kawaye da mata kawai yan uwanta. Yanzu maza take yawo da su yan daba, a ɗauko ta a mashin a sauke ta, a ɗauko ta a mota a sauke ta. Hatta malaman makarantar ma ba ta ba su darajar su. Ba wanda take ganin darajarsa gaba ɗaya a makaranta. To ni dai gaskiya malami ne nake son in gaya maka cewa ka dinga saka mata ido kana ba ta shawara. Dan ni yanzu kaga mutane a waje zagi na za su yi. Za su ɗauka su ce au dan ban haifa ba shi isa nake sa yarinya na a wannan kai ni mace ce fa malam, kai fa ba abin da za a ce ma ni ce fa za a zaga fa malam. Dan Allah ni gaskiya abin ni fa ba zan gaji da gaya maka ba gaskiya malam. Sai dai kawai kai haƙuri duk abin da za ka yi wallahi gaskiya sai dai kai. Ni dai ba zan ga yarinya nan tana lalacewa in shiru ba, sai dai kai haƙuri.
La haila illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu shi kenan ashe daman abin da ya kunsa kenan na takaici da bakin ciki. To in wa'azi yake yi, zo ki hau kaina nan kan kwakwalwar kaina, ki hau ki zauna ki zuro kanki ki dinga yi min wa'azin ko yabba ura sarkin sani ko haka kawai. Billahi allazi la ilaha illa dan in ga miki da kai yau sai yau duk mutumin da na kuma ganin sa ya shigo min nan gidan, ko mace ko namiji, ya zo min da tsogumin sharri da ƙazafi akan wannan yarinya Aisha, wallahi sai jikinsa ya gaya masa. Daga nan in na liƙa shi na tankaɗe shi na rugurguje shi, sai kuma in kulle ƙofa gidan, sai in je in kai ƙarasa wajen 'yan sanda, in ce gashi nan ya zo yi wa 'yata sharri, ko kuma gashi nan ma ya zo zai wa 'yata fyaɗe a cikin gida. Allah Allah kuwa Wallahi sai in faɗa in ce zai ma 'yata fyaɗe a cikin gida, Allah ya tona asirinsa, sai na kama shi.
Me ya kai malam? Ka kake faɗan haka?
Kwarai kuwa, ko ba sharin kuke faɗa ba? Kuke ko ba sharin kuke faɗa ba? Ke ce dillaliyar yan sharri ko? Ina tare da ke ko Hauwa?
Allah dai gane gaskiya Allah.
Hauwa? Hauwa, Hauwa, haka za ki ringa zama da ni, ki ringa wa yarinyar nan sharri, har ma munafukai kike shigo da su cikin gidan nan, kike yin waya su zo. To wallahi in gaya miki, duk sanda na zo na samu wani munafikin a cikin nan gidan, billahi allazi la ilaha illa huwa Hauwa, wallahi da ke da su duk ranku sai ya ɓaci.
Malam yaka ce ta janyo wallahi, ni dai ka san dai ba wanda zan iya kira wallahi, korafi suka kawo. Kuma daga makarantar su, yan makarantar su ne, ƙawayenta ne. Kuma malam ka duba ka gani, ni fa mace ce. Ka gani nan ko haihuwa fa ban yi ba, mutane suka gani cewa za a yi ni nake sata a wannan hanya. Dan Allah malam ka dinga duba kana gani, ni dai wallahi gaskiya duk abin da za ka yi ni dai wallahi zan yi. Wallahi gaskiya daidai gwargwado wallahi.
Au au, wato ma mu batattu ne, ni da ita mu dai batattu ne ko? Au, Hawa, lamarin naki yayi nisa.
Da kai. Kana cewa a zo a ce za a bata faɗe malam da girman ka.
Lallai. Lallai lallai, dillaliyan munafukai, dillaliyar annamimai, yan tsirku, yan tsirku, yan sa ido.
Allah ya baka. Allah baka.
To ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi. Kuma kurwa Hawa Aisha da wallahi kurwata da ɗaci.
Ikon Allah.
Shikenan.
Duk dai abin da zaka faɗa ba za a gana ka ba wallahi malam, ni dai zan faɗa fa gaskiya ta wace.
Alo? Ina jin ka. Haba, ya mun yi harka da kai ta mutunci. Ka ce za ka kawo kuɗin nan kuma har yanzu ba ka kawo ba. To ya kamata lalle lalle ka kawo kuɗin nan in ba buƙata kake yi mu saba ba.
Ka gane ko? Shine kawai. Aisha, wai me yake bata miki rai ne? Ke kaɗai ce fa 'yata nake ji da ke kamar rai. Ba na son ki ga in ga kina yin fushi kina ɓata rai. Idan wani abu ne ya dame ki, ki gaya min shi ko menene? Kin ji ko?
Ni baba, ba komai ba ne yake bata min rai, magana ne akan matarka. Ta bi ta takura min, ta shiga rayuwata. Ka ja mata kunne baba, ta fita daga sabgata gaskiya. In kuma ba kawai tana cin darajar ka ne wallahi tallahi, in ba dan haka ba da tuni na aikata mata abin da zan aikata mata wallahi. Ka ja mata kunne kawai ta fita daga sabgata.
Ita ɗin Hauwan take gaggaya miki baƙaƙen maganganu? Ki yi haƙuri. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa, Hauwa, ni ba taɓa ganin mata kafaffiya irin Hauwa ba tun da nake a duniya. Ni wata ma kaddara ce ta sa na aure Hauwa ne. Iye, ki yi haƙuri, ki kwantar da hankali ki, amma idan ya zamanto cewar na ja mata kunne ba ta yadda ba, zan baki umarni duk sanda ta kuma yi miki ki feɗe mata biri har bindinsa don in gaya miki.
Wallahi in ba dan tana cin darajar ka ba wallahi da tuni na aikata abin da zan aikata.
Haba, haba, kin ji ko Aisha? Tun da kin nuna ladabi da biyayya ki ne mata taƙi, kai ki kuma raga mata daga yau sai yau, kai ki sake raga mata ko daidai da saƙon ɗaya. Na baki umarni. Haba, wannan mata Hauwa, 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 ke Hauwa aka san in kai shi yasa aka ce kara da kiyashi, kara da kiyashi mugun ɗauka ne, ka ɗauke duk ya mamaye ma jiki ya dame ka. Haka kawai ta ringa tsangwamaki, ke kaɗai ce a gabana, amma maimakon kishinta ya sauka da kan mahaifiyarki ya dawo kanki. Iye?
Kawai ni za ta zauna ta yi wa'azi sai ka ce wata yarinyar ta.
Ki yi haƙuri Hauwa. Ai ki har ma ina faɗa sunanta. Ki yi haƙuri Aisha. Kin ji ko? Amma na baki umarni da ki yau sai yau. Idan ta kuma yi miki irin wannan tsangwama, ki fito ki mata fata-fata.
An gama baba, an gama.
Saboda ni idan ta kawo min kashedi cewar ai gashi kan ta gaya miki gaskiya kaza kaza, ya sharri ce, akwai ta da sharri, wannan bakin nata mugun baki ne, ba ta faɗa alheri sai sharri. Ita munna har ma yan kore take turowa nan gidan, don in gaya miki haƙƙin kore ba abin da ran nan bata zayyana min ba.
Ashe an daɗe ana yi.
Hau, in ba dan Allah ya sa ni tsayayye ba ne, tsayayye ne ba ni, da tuni wannan mata ba ta rubuta ni ba, na faɗa rami.
Na gode baba.
Ne. Eh Aisha na, eh Allah miki albarka ya Aisha na. Yawwa.
Shikenan baba, tunda dai ka ce haka ni ma ka faranta min rai yau. Insha Allah za ka ga sabon sako.
Allah Aisha.
Allah baba.
To Allah ya taimaka. Allah ya miki albarka. Allah ya ba da sa'a. Yawwa, haka nake so. Shi albarka. Allah ya karya mun kiyanki.
Amin baba.
Yawwa. Aisha la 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 la. Allah akbar, Allah sarki. Allah ya ba wannan yarinya albarka. Haba ina ji da yarinyar nan. Wannan Hauwan, wannan Hauwan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai dai ga ƙarshen ki, ba ki ga ƙarshe na ba. Ba dai kuma yarinyar nan sai ta ga ƙarshen ki ita ma. Haka kawai. Aisha ne mutum ne arziki kenan. Ka ji ma za ta kama wani muhimmin abu.